Jama'a, barkanmu da sake saduwa da ku a fagen shirinmu na siyasar mu a yau. Yanzu yanzu nan ne dai muke samun cikakken rahoto daga ainihin wato fadar gwamnatin jihar Kano, a inda yanzu haka babban ɗan takarar gwamna na APC, wato Gawuna kenan, ya fursa wasu kalamai zafafa sakamakon hukuncin da gwamnatin jihar Kano, wato hukumar INEC, ta yanke kenan dangane da zaɓen gwamnan da aka gudanar, wanda aka gudanar a jihar ta Kano, wato wanda Abba Gida Gida ya samu lashe nasarar wannan zaɓe da aka gudanar, inda yake kalubalantar wannan babban nasara da Abba Gida Gida ya samu, yayin da yake sanar da al'umma cewa a gaggauta soke wannan zaɓe, domin kuwa wannan zaɓe yana cike da kurakurai a cikinsa. Cewar wannan ɗan takara na jihar Kano, wato ɗan takarar da jam'iyyar APC kenan, Dr. Yusuf Gawuna. Ya ce a gaggauta soke wannan zaɓe na jihar Kano domin ban amince da wannan nasarar ta Abba Gida Gida ba, cewar Gawuna daga Kwamarar Nura Siniya. Dan takarar gwamnan jihar Kano na APC, Nasiru Yusuf Gawuna, ya ce bai yarda da sakamakon zaɓen gwamnatin jihar Kano ba, inda ya kalubalanci nasarar da Abba Gida Gida ya samu, wanda ya bayyana hakan a wani taron manema labarai da yake gudana a yanzu haka a cikin fadar gwamnati da ke jihar Kano a yanzu, inda ya ci gaba da cewa wannan zaɓe da aka gudanar, an gudanar da shi ne akan wasu hanyoyi wanda suke cike ɗauke da wasu kurakurai, wanda hakan ne yake nuni da cewa akwai kurakurai masu tarin yawa a cikin zaɓen. Da haka ne yake ganin hukumar zaɓe ta jihar Kano, wato INEC, tana da dama da kuma wasu damammaki domin da za ta iya soke wannan zaɓe, domin a shi ma a duba a yi masa adalci a nashi irin ganin. Don haka yanzu ku ci gaba da sauraron mu, za mu ci gaba da kawo muku wannan labari daki-daki domin ku je irin abubuwan da ake toyawa a cikin wannan majalisa ta jihar Kano, a inda 'yan takarkaru wanda suka yi rashin nasara tuni sun miƙa wuya da cewa wannan kaddara ce daga Allah. Shi kuwa wannan ɗan takara na jam'iyyar APC, wato Yusuf Gawuna, ya ce hakan yana da alaƙa da wasu kurakurai da aka tafka, ma'ana shine akwai wani ƙalubale da aka kulla domin an gudanar da wani magudi a cikin harkan zaɓen da aka gudanar a jihar Kano. Don haka ku ci gaba da bin mu, za mu ci gaba da kawo muku cikakkun labarai dangane da irin abubuwan da suke gudana. A ɓangare guda kuma, a halin da ake ciki a jihar Kano, inda an ƙaƙaba ma jihar kofi na ba shiga ba fita zuwa ɗan wani lokaci kafin a ga irin abin da zai gudana ibo da irin magoya baya na Abba Gida Gida, sabon gwamnan jihar Kano kenan a yanzu, kafin a samu a rantsar da shi a matsayin sabuwar kujeransa. Wasu magoya baya sun ci gaba da cewa wannan nasara ba ta Abba Gida Gida kaɗai ba ne, inda suke ganin wannan nasara ta Kwankwaso ne, wanda shine uban tafiya a cikin wannan jam'iyya. Don haka ku ci gaba da kasancewa da mu, za ku je irin abubuwan da suke gudana a cikin wannan jiha ta Kano, inda ake ta tafka abubuwa dangane da siyasar mu a yau. Ku danna mana subscribe idan kun kasance zuwan ku wannan shafi kenan a yanzu, domin ku ci gaba da samun cikakkun shirye-shiryen mu a kowanne irin lokaci. Mun gode.